Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta amince da Muhammad Kudus, sannan kuma Manchester United za ta ɗauki ɗan wasan na wato Aymeric Laporte. Brighton ta amince da yarjejeniyar ɗan tsakiyar nan na Ajax ɗan ƙasar Ghana wato Muhammad Kudus mai shekaru 23 akan kuɗi fam miliyan 34 da 500,000. Manchester City na duba yiwuwar sayan ɗan wasan Spaniya nan wato Aymeric Laporte mai shekaru 29 bayan ta ɗauki ɗan wasan Croatia nan wato Josko Gvardiol daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Shugaban Tottenham wato Daniel Levy ya yi watsi da wani wa'adin da Bayern Munich ta bashi akan yanke shawara akan tayi da ta yi wa ɗan wasan gaban da na Ingila wato Harry Kane na kuɗi fan miliyan 86. Ɗan wasan gefen Aston Villa wato Jaden Philogene mai shekaru 21 ya zama ɗan wasan da Liverpool ta sa a gaba. Newcastle na tattaunawa da wakilin ɗan gaban na Galatasaray wato Nicolo Zaniolo mai shekaru 24, to amma AC Milan da Juventus su ma suna sha'awar ɗan wasan na ƙasar Italiya. Yanzu ɗan bayan na Bayer Leverkusen wato Edmond Tapsoba mai shekaru 24 baya cikin wanda Tottenham ke nema bayan ta mayar da hankali wajen ɗaukar da tsakiyar da na Wolfsburg wato Micky van de Ven mai shekaru 22. Chelsea ta amince da ƙa'idojin da aka shimfiɗa mata akan ɗan wasan gefen da na Faransa wato Michael Olise mai shekaru 21 bayan ta yi wa Crystal Palace ta yin fam miliyan 26 akan ɗan wasan. Za a bar ɗan Ingila da ke buga wasa a tawagar 'yan ƙasa da shekaru 21 wato Lewis Hall ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a matsayin aro inda zai koma Crystal Palace. Nottingham Forest ta fara tattaunawa da Nice akan komawar mai tsaron ragan nan na Denmark wato Kasper Schmeichel. Inter Milan ta kagwa kan ɗaukan ɗan wasan Arsenal ɗin na ƙasar Amurka wato Folarin Balogun mai shekaru 22 bayan ta rasa ɗan wasan gaban nan na West Ham wato Gianluca Scamacca wanda ya koma Atalanta. Everton da West Ham da kuma Crystal Palace na sa ido akan ɗan wasan gaban nan na Ingila wato Trevor Chalobah mai shekaru 24 yayin Chelsea ta bashi damar barin ƙungiyar a kakar bana. Burnley ta cimma yarjejeniya da Ajax akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan na ƙasar Denmark wato Muhammad Darabi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta niyyar tabbatar da cewa za ta iya sake ƙalubalantar Manchester City a gasar da za su buga, yayin da ƙungiyoyin biyu za su kara a gasar Community Shield a ranar Lahadi. Ana buga wasan Community Shield ne tsakanin wanda suka yi nasara a gasar Premier da kuma wanda suka lashe gasar kofin FA, amma kuma ƙungiyar Pep Guardiola ta lashe duka kofunan a kakar wasan da ta gabata da kuma gasar zakarun Turai. Arsenal ta jagoranci teburin gasar Premier na tsawon kwanaki 248 a kakar wasan shekarar 2022 zuwa shekarar 2024, lokaci mafi daɗewa kenan ga wata ƙungiya da ke taka leda a gasar a tarihin ƙasar Ingila. Yunƙurin nasu ya faskara yayin da City ta farfaɗo da kuma tsere musu, inda gajiya da raunuka suka addabi 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar na Arsenal. Magoya bayan ƙungiyar za su ganin an yi gagarumin yunkuri a kasuwar cinikin 'yan wasa ta bana domin ɗaukan 'yan wasa wanda za su dage a kaka mai zuwa. Dan wasan tsakiya na Ingila wato Declan Rice shine fitaccen ɗan wasan da Arsenal ta ɗauko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham akan kuɗi fam miliyan 100. Zuwansa ya biyo bayan ɗaukar ɗan wasan Jamus ɗin nan wato Kai Havertz da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan kuɗi fam miliyan 65 da kuma ɗan wasan baya na ƙasar Netherlands wato Jurrien Timber da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Ajax akan kuɗi fam miliyan 38.5. A nata ɓangaren kuma Manchester City ta ɗauko 'yan wasa biyu masu mahimmanci a wannan bazarar, inda ta kammala ɗaukan ɗan wasan da na Croatia wato Mateo Kovacic da ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Chelsea akan kuɗi fan miliyan 25, sai kuma abokan wasansa wanda suka Josko Gvardiol akan kuɗi fan miliyan 77 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig.